بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, أشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين, وأن تغفر لنا وترحمنا, وإذا أردت فتنة قوم فتوفنا غير مفتون. نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إليك. اللهم لا تأخذنا بما يقولون, واجعلنا خيرا مما يظنون, واغفر لنا مما يعلمون. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها, وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. Waɗanda ke jinmu da waɗanda za su saurare mu ta fagagen zamani ko kuma watakan yaɗa bayanai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yanzu da muke magana yammacin Lahadi ne, yammaci na 4 ga Ramadan, hijirar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam tana shekara 1444, wanda ya daidai da 26 ga watan March shekara ta 2023. Wannan shine kasat na uku wanda muka yi wa lamba da B, wanda muka yi wa lamba da C cikin jeriyan giyar muƙaddimar karatun littafin Ru'usu Aqlam fi Ahkamis Siyam, i'dad al-Sheikh Waddah bin Sa'id al-Sha'bi, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta masa. Wannan littafi ne wanda zai karantar da mu da faɗakar da mu, tunatar da mu game da hukunce-hukuncen ibadar da ke bakunan mu, wanda watakan al-Sheikh Waddah al-Sha'bi ya tattaro daga ayoyi da hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ingantattu da maganganun malaman farko da kuma waɗanda suka bi tafarkinsu da kyautatawa. Malam ya kama na su ya tattara kamar yadda aka rawaito, yana bayani da sharhi. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta masa. Ana jinmu daga makarantarmu ta Darus Sunna Salafiya, Kainuwa Dashen Allah, ƙyanƙyasar cibiyar Darul Hadith Salafiya, Kainuwa Dashen Allah, kafin watakan uba malami jagora, shekuna wa muhaddithuna waliduna, qaddasallahu ruha, Abu Abdurrahman Muhammadin Awwal Adam al-Ma'ruf bi Albani Zaria, wanda aka fi sani da Albani Zaria. Allah madaukakin sarki ya gafarta masa, ya karɓi shahadarsa, Ya kuma kyautata makwancinsa, ya karɓi ɗimbin ayyukan alheransa, ya kuma inganta bayansa. Mun fara watakan wannan muƙaddima ɗin na karatun wannan littafi, ina watakan waɗanda ke sauraronmu kada su yi gaggawa, wannan shimfiɗan tana da matuƙar mai mahimmanci. Watakan muƙaddimar da nake wa karatun da shi watakan littafi ɗin, Allah Maɗaukakin sarki a ya taimaka. Ina watakan kira ga wanda yake jina yake saurare na ya nemi kaset ɗin muƙaddimar da ne wa littafin Asiratun Nabawiya na ɗan uwa Malam Abubakar Al'anshawi. Kasusuwan suna nan a fagen mu ta Telegram. Kawai in ya je search bar wajen nema, kawai rubuta Darus Sunna a Salafiya, to ya je zai ga watakan kasusuwan, ya rubuta asira, ya rubuta asira, to da zarar ya wannan zai ga kasusuwan waɗanda muka musu lamba A, B, C, D, kasusuwa ne guda huɗu. Da kuma muƙaddima, wannan ya danganci game da da'awanmu da kuma wasu manufofinmu da kuma wani tafarkinmu. Sannan ya samu muƙaddimar da newa watakan littafin Ahkamus Siyam fi Shahri Ramadan, shi ma kawai ya rubuta a nan, kawai ya sa Ahkamus Siyam, zai game zai ga watakan kasusuwa ɗin su kuma muƙaddima ɗin guda biyu ne, A and B, muka sa musu asiyam muƙaddima. To mutum ya je ya saurari waɗannan, to su kuma game da abin da ya shafi da'awa da kuma alaƙa game da watakan manufa ta wannan watakan karatun littafin da tarihin karatun da kuma wasu abubuwa da aka ji wanda mutum zai ɗan ƙara ne zai ƙara wannan wanda zai haɗa da su. Ina fatan mun fahimta. Allah Maɗaukakin sarki ka taimaka. Shi wannan karatu ɗin tarihinsa, a abu na farko da muna jami'a a nan Jami'ar Ahmadu Bello da ke nan Zaria, to Allah ya sa muna daga cikin MSS official tun daga class har to faculty level, wanda ni ne na na ajina har zuwa kammala mu. To akwai ina wannan menene, akwai ina ganin ko 2018 ne, wata kan gabatowar Ramadan muka shirya wata watakan muhadara, watakan lecture ga watakan to general public, to the Muslim ummah in the faculty or at the department level ko kuma at the class level. What dai aka muka kira shirya har muka gayyaci wasu EXCO member na tsofaffin wannan menene a shahidi, muka gabatar da watakan wannan menene lecture game da watakan azumi. Muka yi wannan watakan muƙaddima ɗin. Bayan wannan shekara da ta biyo baya, shekara da ta biyo baya shi kuma ina ganin a cikin azumi ne, shi kuma dama muna tutorial Islamic da Western, to sai muka dakatar, sai muka watakan sai na ɗauko littafin Sifatu Saumin Nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fi Ramadan. Wannan littafi ɗin an gane gashi nan, ta'alif Salim bin Idin al-Hilali Da kuma Ali Hassan bin Ali, Ali Hassan, Aliyu Hassan, Aliyu Abdulhamid Daru bin Hazmin, wanda ɗalibai ne na Ashekul Albani su biyun gabaki ɗaya. Ali Hassan shine mai littafin watakan Ahkamu li'itikaf da Zahrur Rawd fi hukm siyam yawm sabt da sauran littafai. Shi kuma Salim Al-Hilali shine wanda yawa wannan Muwatta ta haƙiƙi da takhriji mai kyau, ya tattaro Muwatta. To siffar azumin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a watan Ramadan. Ta gami sun ɗauki suna ne wata kan mai unwan ɗin na ne na malamin su a Shekul Albani rahimahullah. Kasusuwan suna nan cikin jeriyan giyar watakan kasusuwan da muka iya ɗauka, programs da muka gabatar da muna a wannan lokaci ɗin. Kasusuwan suna nan, muka yi su da Hausa. Na ganin ba zan iya tuna adadin kasusuwan ba, amma dai ba su kai 10 ba. Na ganin ko 5 ne ko 3 ne ko 7 ne, wallahu alam. Amma insha Allahu suna nan a wannan archives ɗinmu, na taskance su, na musu wannan cataloging da suna amsa. To, wannan kenan. A shekara 3 da ta gabata, ina ganin 2020 kenan ko? 2020. Shekarar corona, haka ne ko? To, da wannan azumin da ya faɗo a jarrabawa corona, to a wannan muka sanya karatun littafin Asiratun Nabawiya. Muka yi muƙaddima guda. Waɗannan yana da alaƙa tarihin karatun watakan darasi ko kuma karatun littafi wanda yake da alaƙa da ibadar azumi ko kuma mai darasin azumi. Ko an gane? To, wannan kenan darasin azumi da kuma karatun menene? Darasin azumi, karatun da muka yi a azumi ko da alaƙa da azumi, sannan kuma karatun azumi wanda game da ibadar azumi, ko ya zama faɗakarwa ko me kamar wacce lacca, ko ya zama karantarwa a watan azumin, ko kuma me game da ma ita ibadar azumi ɗin. Ina fatan mun fahimta. To kuma mun ta shirin zamu watakan sanya tarihin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, amma lokacin ban ma gama shirin da ya kamata zamu ba, sai muka ne dalilin wasu abubuwa da suka dinga faruwa wanda mun bayyana manufar shine abubuwa da aka dinga samu na taɓa mutuncin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To wannan sai muka wannan menene ya kamata ma a san wannan annabin tukunna sallallahu alaihi wa alihi wasallam. An gane? To amma wasu waɗanda suka zo suna wa abin martani da wannan warware matsalar, sai ya kasance kuma me ‘yan harbatu matiti ne, ba suna kare Annabi sallallahu alaihi wasallama ba mahanga ta shari'a ta sunna ba, kawai wasu abubuwa ne na me na tunaninsu waɗanda ya saba ta farkin magabata, suna bayanin wani ne wanda ba to al'umma tana buƙatar ta san wane ne Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma bisa matafiya ta musulmin farko. To wannan ya kasance a cikin watan azumi, kuma yana daga cikin me al'ada ta ƙasar Hausa karantar da tarihin me Annabi sallallahu alaihi wasallama a watan me cikin watan azumi. Ko mun gane? Za mu yi wannan a in muka karatun sira. To don haka sai ya kasance muka yi muƙaddima guda huɗu Sannan kuma sai watakan kasusuwa guda shida. Ko an ji wannan? Dab da Ramadan, afwan, 1 ga Ramadan, shekara 2 da suka gabata, shekara ta 2021, 2021, 1 ga Ramadan ɗin sai na da karatun menene, kaga an samu shekara ɗaya ba a karatun ba kenan. Sai na da karatun shi sira ɗin, inda aka fara da kaset nawa? Kaset na bakwai. Muka yi na bakwai, na takwas, na me, na tara. Ko mun gane? Na yi waɗannan dukan kasusuwan ne a gidana. To a lokacin shi wannan littafin Ahkamus Siyam fi Shahri Ramadan, ina wata kan me da manufar me karantar da me da littafin, kuma na shirya masa, ina jiran wannan, amma domin abin ya dace shine karantar da shi a watan Ramadan. Ina fatan mun fahimta. To don haka a wannan karatun na sira ina ganin ko kasan na takwas ko a me ko a na tara. Da haka sai nake faɗin cewa me za mu karatun shi wannan mai littafin Ahkamu Siyam fi Shahr Ramadan na ɗan uwa Malam Abubakar Al'anshawi. Don haka menene, ranar Asabar za mu fara mai karatun littafin. Amma sai nake cewa duk waɗannan kasusuwan suna nan a wannan asira ɗin, Asiratun Nabawiyya, kasusuwan Asiratun Nabawiyya, haka mutum zai same su. To sai nake cewa na fi tsammani a kasan na takwas, amma ko na tara dai haka, cewa akwai wani masallaci kusa da gidana, idan mun daidaita da su za mu wata kan me zan mai da karatun, zan fara karatun littafin ne a can. Idan kuma ba mu daidaita ba, to menene za mu ci gaba yadda muke, wata kan zan ɗauka kuma me na watsa wa me na watsa duniya, wanda yake da ƙalubale to sai kira shi sai mu tattauna. In ilimi ne a wannan, don kuma wawa ne to fa'arid anil jahili, idan kuma wannan ne to ya danganta. Ko mun gane? To don haka na ambaci wannan. Da haka ranar Asabar ɗin nan ina ganin ko ya dace 6 ne ko 7 ga Ramadan, wallahu alam, makon farko dai na Ramadan, ranar Asabar ɗin nan na fara karatun littafin a gidana, muƙaddima A. To sai ya zama sai Allah ya nufe ni na ƙara tuntuɓansu. To sai wani abu ya faru cikin gaggawa a wannan ranar da daddare, aka yi magana aka ƙarƙare ta, wanda duk ranar da yanayi ya kama zan fasa me ya faru. Har yanzu ban magana ba. To me da asuba aka sanar, da aka bayan sallar la'asar na zo na fara watakan karatun, sai ya koma watakan me, sai ya koma masallacin muƙaddima B. Idan mutum ya saurara zai me na ambaci haka. Ina fatan mun fahimta. To wannan shine da haka muka karatun shi wannan littafi, da haka muƙaddimar A and B wadda ne wa littafin, sannan karatun littafin cikin kasusuwa 15. Sannan muka gama yana ganin ranar 25 ga Ramadan. Ranar 26 sai muka yi magana game da zakkar fidda kai, muka yi lecture a kai, kasusan su ma suna nan, kawai mutum ya sa fidda kai. Kuma insha Allah za mu fitar da su kafin Ramadan, kafin wannan za mu fitar da kasa ɗin kafin sallah, wata kan kamar 26, tunda shi wannan karatun na bayan la'asar na ɗauka mishi kwana 25 ne a insha Allah, kamar da na asuba shi kuma kwana 20.
Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. To kwana na 27 ga Ramadan shi kuma me sai watakan magana game da hukunce-hukuncen idin sallah ƙarama. Kasusuwan su ma yana nan, kuma za mu fita rana 25 insha Allah. To mata, to wannan kasusuwan mun musu take da suna watakan ahkamus siyam, haka kasusuwan suke, haka mutum zai gansu. To mata su kuma mun wannan mun dinga karatuka me watakan li Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba. Shi kuma ranar Alhamis da Juma'a shi kuma sai muka dinga karatun tarihi, shi wancan tarihin watakan littafin Asiratun Nabawiya, wanda kasadin da aka fara a masallacin shine kasad na 9, da aka muka yi na 9 da 10, 11 da 12, ina ganin 13 da 14 kenan. Saboda a wannan kamar yadda na ambata, a ƙasar Hausa akwai al'adar karanta da tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zan yi magana idan mun zo karatun sira wanda za mu dinga ranar Alhamis, wannan zai zo a gaba insha Allah. To da haka muka dinga wata kan wannan. Shi ma akwai wasu abubuwa da suka faru, amma duk duniya babu wanda ya taɓa ji daga ni sai su a wannan menene a cikin Ramadan ɗin abubuwan da suka wannan, amma babu wannan. Amma insha Allah kamar yadda muka yi shiru, sai dai in ta kama wannan menene, kuma ban taɓa faɗi a wani ƙasar ba, ko da wancan da nake ishara ta Allah ba taku ba a ɓoye, dan babu alaƙa na kawo wannan maganganun sai wannan. Akwai maganganu waɗanda ban san adadinsu babban wannan, su ma waɗancan kama ta. To don haka wannan shine tarihin me wata kan karatun littafin. To mata su kuma mun dinga yi Litinin, Talata, Laraba, amma su kwana biyu ne, Litinin, Talata, Laraba kuma muna karatun littafin watakan Risalatun fi Dima'i Tabi'iyya lin Nisa na Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin. To na dinga ɗan rairayo littafin wanda muka yi kasusuwa guda uku, muka yi wa wannan ɗin kasa ɗin da suna Jinin Mata. Kasusuwan suna nan a nan faganmu ta Telegram ɗin, Jinin Mata. Daga baya na dinga na ci gaba bayan sallah, bayan azumi kenan, wanda har mun kai ga kasad 10 kuma ba mu gama ba, za mu cika su nan gaba insha Allah ga matan. To su kuma ya mun yi su cikin kasusuwa takwas da me, cikin kasusuwa takwas da su. Sannan kuma sai muka zo muka tattauna wata mas'ala bayan gama littafin game da goman ƙarshe, wanda na muka yi muhadara, ita ma tana nan, cewa falalar goman ƙarshe, kasusuwan ko dararrakin ƙarshe, wani abu makamancin wannan. Za mu fitar da wannan ɗin shi ma insha Allah kafin goman ƙarshen. To wannan shine game da tarihin shekara 3 da suka gabata, biyu kenan. Shekarar da ta gabata shi kuma me sai muka watakan ina magana game da darasin Ramadan, watakan karatukan da za mu a Ramadan, da kuma me, da kuma watakan game da ibadar ita Ramadan ɗin. Ko mun gane ko? To don haka sai me, to shi wannan littafin da watakan nake wa muqaddima, Ru'usu Aqlam fi Ahkamis Siyam, to shi ne watakan me, kamar yadda aka ji na ce shekara 2 na manufar karantar da wannan littafin, kuma Allah ya taimake ni na karantar da shi. To shekara bara azumi sai na watakan manufar karantar da burin karantar da shi wannan littafin da azumi din, wanda yana magana game da hukuncen-hukuncen azumi. To sai aka wasu abubuwa Ba su sa mun samu iko ba na me na karatu ɗin, watakan ba zan watakan ambace su ba kawai saboda babu buƙata, sai wani yanayi in ya hukunta. To don haka wannan kenan. Akwai abubuwa da dama dai karatun dai bai ba ko kasa ɗaya ba a yi wa wannan littafin ba. To sai watakan game da abubuwan da suka shafi watakan wasu ibadoji na shi wata ɗin, to su kuma littattafai guda watakan uku. Littafi na farko shine watakan littafin game da ashek watakan fa'ida game da watakan goman ƙarshe da Lailatul Qadari, 38 fa'ida fil ashr al awakhir wa Lailatul Qadr na Ashek Muhammad bin Salih al-Munajjid. To muka fara kasusuwan, ina ganin uku ne ko huɗu a baranda gidan Malam Sunusi Abu Sumayya. Kasusuwan sun ɓata, amma kuma wannan shekarar mun da karatun littafin. Da haka yau ma mun yi kasat biyu bayan sallah asuba, wancan ma bayan sallah asuba muka dinga yi. Littafi na biyu game da sallar tarawihi da qiyamul layli, fa'ida ne, shi ma littafin Ashek Al-Munajjid ne, Muhammad Salih Al-Munajjid. Su ma kasusuwa yana ganin uku ne ko huɗu sun dai bata. Da haka ba mu wannan ɗan littafin ba sai wata shekara, muna fata insha Allah za mu sanya littafin bayan sallah asuba, shi ma can bayan sallah asuba muka dinga yi. To sai littafi na uku, bid'un nasu fi Ramadan, shi kuma wannan a gidana watakan tunda karatun a can bai ma ɗore ba, daga bayan na mai da karatun gidana. To wannan su ne dai abin da aka iya samu dai aka lallaba aka iya gabatarwa kenan game da wannan menene, game da darasin Ramadan ɗin. Kafin Ramadan ɗin akwai wani masallaci na ɗan uwan Malam Sunusi Abu Sumayya a Alhaji Lawan da ke Nagoyi. Na fara kasusuwa game da littafin fuskanta alƙibla, fa'ida ne wanda shi a Sheikh Salih Al-Munajjid ya watakan nasa. To mun yi kasusuwa yana ganin huɗu zuwa biyar ne, kasusuwan sun ɓata. Insha Allah shekara mai zuwa za mu wannan dab da Ramadan ko kafin Ramadan. To kasusuwan sun ɓata, sannan kuma sai kasance waje ne nesa, to da wasu wannan ban samu nami har bayan Ramadan mun wannan menene, amma karatukan ba su ɗore ba. Akwai wasu ma na Ƙur'ani ne ba ɗauka ba ne, su abubuwan ba su ɗore ba. Shine masallacin da za a je a wasu karatuka ina yawan ambata ce Allah taimake mu wajen watakan raya watakan masallacin. Har akwai karatukan da na wannan shirin na mako zan mayar da su can ko na wata na yi shirin, amma kuma lamarin ya zama da watakan ya gagara. Allah ya taimaka. To wannan shine sai wannan, to sai me da wannan shekara. To alhamdulillah Allah ya tarwa gyaɗan mu nono, gashi nan an ƙaddamar, sannan kuma gashi nan mun fara muƙaddima ɗin. Wannan ina wa watakan menene, wannan ni ne nake wa watakan littafin muƙaddima, kamar yadda nakan yi wa littattafai da dama muƙaddima idan za mu fara su, shimfiɗa da share fage wanda yana da alaƙa da da'awanmu da watakan shi karatun da wasu abubuwan da muke tattaunawa a ciki. To wannan shine game da watakan wannan batu ɗin, kuma waɗanda ke saurare na da waɗanda wannan ɗin menene waɗannan abubuwan manufarsu babu wani wannan ta da ƙura. To amma ya zamto me sun zama larura ne yin su, sun zama wajibi ne, hali ya hukunta menene yin su ne, da ba su da me A zahiri wata kan menene ba su da alaƙa, wannan menene a zahiri za a iya wannan, to amma haƙiƙani ne suna da alaƙa da watakan shi karatun. Kuma muna wannan menene musamman dan tarihi. Allah ya ce wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Jiya da yawa Allah yake mai yana ke maimaita. Sannan kuma shi tarihi shi yake tuna maka baya, ka san me halin da kake ciki, yadda kuma zaka gina gobe wajen alheri da kaucewa me abin da zai cutar da kai ko barna. Ina fatan mu fahimta. To da haka kasa ɗin ya wannan menene da yake minti 30 muka wannan ɗin muƙaddima ɗin gajeru gajeru. Insha Allahu za mu sa wannan na biyu insha Allahu kasan na gaba, wanda sai mu watakan ƙarasa watakan mu shiga cikin abu na gaba waɗanda muƙaddimar watakan littafi ɗin, wanda ni zan muƙaddimar da ni nake wa littafin, ba muƙaddimar da shi malami wa littafin ba. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, barakallahu fikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.